Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, da fatan mun yi sallah lafiya. A yau muna tafi ne da sabon labarinmu mai suna Ba Ni Na Yi Kaina Ba, na marubuciya Hafsat Abbas Sawama. Tare da ni wacce zan jagoranci shirin mai suna Aisha, wacce kuka fi sani da Maman Mufida. Ba Ni Na Yi Kaina Ba, kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Kwance take akan makekin royal bed ɗinta tana juyi. Ya ilahi, wannan wace irin rayuwa ce? A ce wai mutum har ya kai ya isa ya kushe halittan Allah? Wannan zamani ya kai har mutum zai iya kallon ɗan uwan shi mutum ya ce kai wani ya cika muni, subhanallah. Ko ka ji an ce kai wance kowa ne kyan shi yayi yawa har baya burge ni. Inna lillahi, dama Rabbi bai halicci wani abu don ya burge wata ko wani ba. In kaga abin da bai maka ba, ka bar shi a zuciyanka, tunda ba kai kai ba, wanda ya kuma bai yi don ya burge ka ba. Sake wani juyin ta cike da gundura, tana tunanin yadda ita ma mijinta ya tsani halittanta. Rintsa idanta ta yi a lokacin take jin muryar shi na mata kowa a kunnenta. A inda yake cewa, shegiyan yarinya mai kama da aljanu, ni tsinanniyan yarinyar nan tsoro take bani, duk ta fita lashe kurwan mutanen gidan nan. To wallahi ni bari in gaya miki, kurwa ta kur ɗaci ne da ita. Ƙaryanki kuma ki lashe ni. Bar kallona da wannan mayan idanun naki, ko wallahi in tsokale su su zube. Sake tuno ranar da wani abokin shi ya tambaye shi ko ita ɗin ƙanwar shi ce, sai ce waye, kaga idanun 'yan gidanmu suna kama da na mayu ne? Wannan ai mai ya ce, kana ganinta, baka ganinta tana da siffan aljanu? Tsam ta miƙe tana fi dogon miro tana ƙarewa halittanta kallo. Menene laifi a halittanta? Hawaye ne suka zubo mata a lokacin da tuno, this time halittanta ne ya janyo mata wannan tsana a wurin mijinta. Yaya, ba ni na yi kaina ba, ta furta a hankali. Murmushi ne ya suɓuce mata da ta tuno yayin da take magana a kansa tuni yayi mata nisa. Tuni yayi mata nisa tun bayan kwana 7 da auren su ya tsallake ya bar mata ƙasan gaba ɗaya. Abun haushin ma wai tafiya yi ya je ya lallashi budurwansa wanda take karatu a can Europe akan batun auren da aka yi masa a gida ba tare da yana so ba. Surprise visit zai kai mata, kamar yadda je na faɗa wa amininsa ana gobe zai tafi. A hankali ta koma ta kwanta a bakin gadon. Ikon Allah kenan. Kaf family ɗin mijinta ba wanda yake kinta sai shi mijin nata kwacokon. Baya ƙaunar ya buɗe ido ya ganta. Haka nan babu halittan da ya tsana irin nata. To wai me laifin halittan nata ne? Ai ya ce rungumi zaɓin iyayen shi ko da baya so. Wani sashi na zuciyanta ya ce mata, haka zaki ce mana, tun da ke duk tsana da tsangwaman da yake nuna miki, shine miji ɗaya ƙwaya tal da yake burge ki, kika ɗauki soyayyen duniya kika ɗaura mishi. Ya mutsai fuska ta yi tare da faɗin, that's the annoying part, son maso wani. Not only that, wanda ya tsane ka ya tsane ganinka saboda halittanka. Anya, ya cancanci soyayyarka? Gyara kwanciyar da ta yi ta ɗaga idonta tana kallon saman ɗakin, tana so ta tuno rayuwanta ta baya. Hawul Buji wani riga ne ko in ce ƙauye ne da yake ƙarƙashin garin Mr. Ali a cikin garin Jos, jihar Plateau. Gari ne da ya ƙunshi Fulanin Bauchi da Jos, sannan akwai sauran yarukan Plateau a cikin garin, kamar su Jarawa, Angas, Birom da sauransu. Gari ne da yake cakuɗe wato da masu sallah da marasa sallah. Kowa ya san garin Jos akwai masu sallah akwai marasa sallah. Kamar yadda na ce akwai Fulanin Bauchi a garin, to hakan ya kasance. Iyayena Fulanin Bauchi ne, kuma suna nan a wannan garin. Ba kaman yaya wato mahaifinmu, don shi a nan aka haife shi, a nan ya girma. Dadarmu wato mahaifiyarmu, ‘yar asalin Tilden Fulani ce a ƙaramar hukumar Toro da ke jihar Bauchi, daga nan yaya ya auro ta. Sana'ar mutanen Hawul ba wata sana'a ba ce ba da ta wuce noman kayan gwari da kiwo. In na ce noman kayan gwari, ina nufin noman abin da ya shafi tumatir, albasa, attarugu, tattasai, ja da kore, sai su karas, kabeji, koren wake, latas, yalo da sauransu. Kai, duk dai wani abu wanda ya shafi vegetables. Malam Yusuf shine sunan mahaifina, sana'arsa kuma ita ce koyar da magidanta fannin addini. Sannan yana sana'ar noma da kiwo kamar dukkan sauran 'yan garin. Dada Zaki, kamar yadda ake kiran mamanmu a garin. Asalin sunanta Rukayya, ita ma tana koyar da yara da matan aure fannin addini. Hakan yasa muka taso da karatun addini sosai. Mu uku ne jil a wajen iyayenmu, Yaya Awwal, sai ni Zakiya, sai kuma autar Musulma, wanda ci sunan kakanmu da take zaune a cikin gidanmu. Duk da kasancewan garin Hawal cike yake da Fulani, amma mu kin 'yan gidanmu ya fita daban. In nace dukkanmu kuwa har da Yaya Awwal, domin dukkanmu da Dada muke kama. Kusan duk na fi su kama da Dada, don hatta halittar mu iri ɗaya ne, haka ma maganar mu, haka ma tafiyar mu. Hatta halin Dada babu wanda na bari, har wajen haƙuri da rashin son maganarta. Hawal Buji kan ƙauye ne sosai don babu makarantar boko a garin, har sai mun dangana da Mr. Ali. Kullum muna hanya har a tashi.
Za mu ɗebo rana mu dawo mun yi likis gaba ɗayanmu, kuma a ƙafa muke tafiya. Har gara wasu lokutan ma yaya yana kai mu akan mashin ɗin shi, ko ya biya maƙocinmu Ila ya kai mu, amma fa in an tashi da ƙafa za mu dawo. Ya Auwal yana shekarar shi na farko a University of Jos, inda a can yake karanta agriculture, yayin da ni kuma na kammala firamare na, ina jiran sakamakon jarrabawar da muka rubuta na scholarship. Kwata-kwata ni na kasance mutum ce marar son hayaniya, ko a ƙauyenmu ba ni da ƙawa, ba na fita ko ina, don duk inda na fita sai an yi ta yabon kyawuna. Hakan yasa ba na fita ko ina, kullum ina liƙe da dadana. Dadan ma ta fi son haka don gudun bakin mutane. Kakarmu inna ma sai ta yi ta faɗa tana faɗin kullum ni bakina a rufe kamar mai ciwon baki. Ko ɗan hirar nan ba na zuwa mata. To me zai kai ni ta je can ta cika ni da surutu. Kaman kullum da safe bayan ya cire amfanin gonan shi, babban buhu guda zai kai ma abokin harkan shi ziyara a cikin nan garin Jos. Ya mana sallama ya tafi. Salma kan ta tsufa a makaranta. Daman ya Awwal zaman hostel yake yi duk a ɗakin abokin shi yayi Sadiq. Mu uku ne a gidan, da ni da Inna da Dada. Dada tana cikin ɗaki tana gyaggyarawa, yayin da Inna take ta zirga-zirga. Ni kuma ina zaune ina sanya lalle a yatsuda. Sai ga yaya ya yi sallama har ya dawo. Da mamaki muka kalle shi ni da Dada. Sanin da muka yi in ya je wajen abokin shi sai yamma sai ke dawowa. Zama ya yi kusa da ni, Dada ta kawo mishi ruwa. Bayan ya sha ya kalli Dada ya ce, "Rakiya, kin gani na dawo ko?" Ta ɗaga masa kai. Ya ce wallahi bayan Ila ya fita da ni bakin titin farin lamba. Ya dawo ina tsaye ina jiran motan Jos. Sai ga wani Alhaji ya faka a can ɗayan ɓarin. Ya tsallako muka gaisa. A nan ne yake tambaya ta menene a cikin buhun. Don shi a tunaninsa kasuwar farin gada zani. Na ce mishi, Alhaji ba na siyarwa ba ne ba. Har ya juya zai tafi yana ta waige na. Sai ya ɗan dawo ya ce, na ga kamar su karas ne da kabeji. Don Allah idan ba za ka damu ba, ka taimake ni ka siyar mun. Wallahi gida Kano na nufa, da safen nan na zo. Na zo ne na duba yaro na ne a makaranta. To da safen nan ne nake so mu je can gidansa abokin shi in siya wa mutanen gidan. Dan sallahun da aka bani kenan. To sai aka yi min waya a can inda nake aiki akan muna da mitin. Ka taimaka ka siyar mun ko nawa ne. Sauki ajiyan zuciya na yi, na ce mishi, gaskiya ni ban ciro wannan kayan domin na siyar ba. Alheri na so ne da shi. Amma tun da abin haka ne, ka ɗauka kawai, ai ba a zaɓen wanda za a yi wa alheri. Ya yi ta mun godiya, na taimaka mishi muka saka a mota. Yana ƙoƙarin saka hannunsa a aljihu, na ce mishi, a'a, alheri na yi niyan yi. Na juya na dawo abuna. Allah sarki, shi ne abin da muka ce, don shi yaya halinsa kenan. Scholarship result ɗinmu ya fito, inda na samu Attaqwa International School da ke nan jihar Kano. Abin haushin kuma ba boarding ba ce, day ne. Yaya kuwa ya ce babu inda zani in shiga makarantar gwamnati na Mr. Ali, tun da mu ba mu da ‘yan uwa a Kano. Ina zaune a tsakiyar gida na yi jigum, idanuna sun yi jazir tsabagen kukan da na sha a gidan. Gidan ya yi tsit kamar babu mutane, kowa yana taya ni jimami. Ya Awwal da ya Sadiq ne suka yi sallama suka shigo. Kwata-kwata ban ji karan motan ya Sadiq ɗin ba sai da suka zo kaina. Harara ya Awwal ya balla min yana faɗin. Baki ji muna sallama ba ne ba, ba za ki amsa ba? Ina sauran mutanen gidan? Maganan ce ta katse, sa'ilin da muka yi ido huɗu da shi ya ga yadda ido na ya rini. Tsugunawa suka yi a gabana shi da yayi Sadiq. Me yake faruwa? Wa ya saka ki kuka? Wasu hawaye ne suka zubo min na sa bayan hannuna na goge. Kafin in yi magana in ta fita daga cikin ƙofar ɗakinta. Ta ce mai gidana ba dole ta yi kuka ba. Makarantar nan da take ta jira ta samu sakamakon ya fito, amma babanku ya hana. Ya ce to Allah ya kyauta. Je ki ɗauko min scholarship ɗin in gani. Ya faɗi hakan yana ƙara sawa ɗakin Dada. Gaishe ta suka yi sannan suka wuce ɗakin shi wanda yake zaure. Abinci Dada ta zuba min na kai musu tare da ruwa. Sannan ta koma ɗakin su ta daga katifar su ta ɗauko fayil ɗin ta rungume tana jiran su gama cin abincin. Kwala mata kira yayi da sauri ta tashi ta je ta kai mishi. Ya karɓa yana cewa to wai me yasa yaya hana ki ne? Dan zaro ido yayi waje tare da jan baya tare da cewa a dole yaya hana ki har garin Kano kuma ba boarding ba? Sadiq ne ya taso daga can inda yake ya ce Kano in gani ya miƙa hannu ya karɓa. Ya ce la wallahi Awwal wani makarantar da muke yi kenan a gidanmu tun daga nursery har mu gama yanzu haka ƙannena a can suke karatu. Makarantar tana da tsada sosai amma duk bayan shekara 5 suna ba wa jihohi 36 wanda suke Najeriya scholarship. Wanda daidai wannan lokacin Zakiya is the luckiest a Plateau State. Hawaye ne ya ƙara zubo min yanzu shikenan na rasa wannan dama. Sadiq ne ya ce no no daina kuka za mu je mu samu yaya sai ki je ki zauna a gidanmu ki dinga zuwa tare da ƙannena. Wani sanyi ne ya ratsa ni duk da bani da tabbacin yaya zai bari. Illai kuwa yaya ya ce sam bai san da wannan zance ba. Ya ce ta je can ta yi karatu a nasu irin makarantar na 'ya'yan talakawa. Ba yanda ba su yi da yaya ba amma sam ya ƙi. Sadiq ko bai wa kowa sallama ba ya ɗau mota sai Kano.
Bai isa Kano ba sai da aka yi sallan Isha, kasancewa bai taso da wuri ba. Wajen abban shi ya fara shiga, ai ko yayi sa'a yana tare da Daɗi kanin shi. Bayan sun gaisa, Daɗi ya kalle shi cikin mamaki ya ce, "Babana, me ya kawo ka gida a wannan lokaci?" Ya sunkuyar da kai tare da sosa ƙiyansa da makullin motan shi ya ce, "Wallahi Daɗi, wata matsala ce ta taso." Abba ya ce, "To, matsala?" Matsalan dai na san ba za ta wuce ta kuɗi ba. To me yasa ba za ka yi waya sai a tura maka ba? Ƙara sun koyar da kai ya ce, "Abba, ba matsalan kuɗi ba ne ba. Ina wannan abokin nawa da na ce muku yana taimaka min sosai? Dadi, ai kai ka gan shi ko?" Dadi ya gaɗa kai ya ce, "Eh, haka ne. Wani abu ne ya same shi?" Ya ce, "A'a, dama." Ya kwashe komai ya gaya musu. Abba ya ce, "To yanzu kai me kake nufi? So kake mu ɗauko ta mu kawo ta gidanmu, kai ka tabbatar da halinsu ne?" Dadi ne ya ce, "Alhaji, tabbas na ga yaron kuma na yaba da halinsa. Duk da dai ba a shaidan ɗan mutum, amma the boy looks so innocent." Abba ya ce, "To shikenan tun da ka ce haka. Gobe tun da Asabar ne sai ka bi shi ka lallaɓa mahaifin nasu." Ya ce, "To shikenan, Allah ya kai mu." Suka amsa da amin. Sadiq ya rusuna ya yi godiya kafin ya tashi ya shiga cikin gida. Kowa sai murnar ganin shi yake yi. Babu ma kaman Bibi, wato big bro ɗin shi kenan. Wanda shi ma ya dawo weekend sai faɗi yake yi. "Lil bro, na ji daɗin ganin ka. It has been quite long da na ganka, hope kana karatu." Shagwaɓe fiska ya tare da rungume ɗan uwan nashi ya ce, "I miss you too, Bibi." Ɗan fatin ɗin shi ya ce, "Kar ka damu. Zan nemi transfer zuwa Rukuba Barrack na Jos. Sai ka dawo wajena kawai ka zauna." Ya faɗi hakan yana jan hannunsa zuwa side ɗinsa. Dariya Sadiq ya yi sannan ya ce, "A yaya, sai dai ka dinga zuwa kana duba ni. Dan tsakanin Rukuba Barrack da main camp akwai nisa sosai." Ya ce, "Okay, we will see about that. Mu je ko sai mu samu ɗan huta, ni ma ɗazun nan na iso." Washe gari ko Dadi da Sadiq suka ɗau hanyar Jos, sammako suka yi, saboda haka kafin azahar sun isa Hawal. Sun koyi sa'an samun yaya a gida, abin mamaki kuma ashe Daɗi shine mutumin da yaya ya taimakawa. Wanda ya taimakawa ya bashi wannan kyautan kayan lambun. Gaisuwa suka yi sosai cikin mutunci kafin Daɗi ya faɗa mishi abin da ya kawo shi. Murmushi yayi ya ce, "Alhaji, ban ƙi taka ba, amma Zakiya wata irin yarinya ce mai ƙawazucin gida, ba lallai ta yadda da zama a can ba." Dadi ya ce, "Ai malam Annabi ya ce ka nemi ilimi ko da a birnin Sin ne. Kuma a can Kano akwai yarana da 'ya'yan 'yan uwana. Sa'o'inta ne su ma duk JSS1 za su shiga." Da ƙyar da siɗin goshi sannan suka shawo kan yaya ya yarda. Amma sai ana sauran sati za a kuma makarantar, yaya da Sadiq za su zo su kawo ta. Dadi sai godiya yake mishi kamar shi aka yi wa abin. Har abin ya dinga ba wa yaya mamaki, har ya dinga jinjina irin karamci na bayan Allah nan. Kayan lambu ya shiga gona ya haɗo wa Daɗi sosai har da su tumatir. Dadi ya yi ta godiya ya tafi akan sai sun kawo Zakiya. Tafiyan da ya zame min mafarin matsalolina. Yau ce ranar tafiyar mu, duk murnar da nake yi da ɗaukin zan je makarantar da nake yi, sai na tsinci kaina da rashin son barin mahaifata. Kuka nake yi sosai, haka inna. Salma ma kuka take yi kamar wacce aka ce ba zan dawo ba in na tafi. Dada kam ba za ka iya gane irin yanayin take ciki ba har muka baro su. Ni, yaya, ya Sadiq da ya Awwalle muka yi tafiya. Tunda uwata ta haife ni ban taɓa zuwa wani gari ba banda cikin garin Jos. Sai ko Bauchi wajen babban yayarsu Adda Hajji kenan wanda take aure a can. Tafiyar ta yi min nisa da rashin daɗi saboda rashin kyan hanyar sami nakan nan. A galabaici nake lokacin da muka isa garin Kano. Sosai garin ya yi min kyau ya ƙayatar da ni. Manyan idanuwa na fito da su sosai ina ta kalle-kalle na. Zuciyata sai tsinkewa take yi. Yanzu a wannan garin zan yi rayuwa? Ban kuma tsinkewa da lamarin ba sai da muka zo wani tufkeken gida. Ba ni kaɗai ba, hatta yaya da ya Awwal sun kaɗu da ganin wannan girman gida da haɗuwarsa. Tuni yaya ya fara da na sanin amincewa da zuwa wannan gidan. Gashi shi dai yanzu ba zai iya janyewa ba. Saboda shi mutum ne mai magana ɗaya. Ya Awwal ma cike yake da mamaki, duk da ya san su Sadiq masu kuɗi ne. Kama da yanda yake kwata-kwata bashi da wata irin matsala, irin wanda ɗalibai suke fuskanta. Tun da shi har motan hawa yake da shi, kiran Civic mai ƙofa biyu. Amma bai taɓa tunanin suna da kuɗi har haka ba. Sauka sosai aka musu a gidan. Guest room aka kai su, suka cika cikin su da abinci kala-kala wanda aka tanadar musu. Bayan sun kammala sun yi sallah, Dai da Abba suka shigo aka sake sabon gaisuwa. Kafin yaya ya damƙa musu amana ta su ma suka karɓa. Yaya cewa yayi ba zai kwana ba, yau za su tafi. Bayan da Abba bai yi ba cike da ladabi, kasancewar duk za su girme shi. Yayi musu bayanin yana da harkokin da zai je ya duba. Ga ɗalibansa bai ce musu zai kwana ba. Haka suka fito musu da tsaraban da muka kawo musu na kayan gona, da su daddawa, da kuɓewa da sauransu. Su ya Sadiq ma sun ce ba za su kwana ba, don suna da test ranar Monday, gara su je su yi karatu. Haka suka tafi suka bar ni ina sharan hawaye. Shiga da ni cikin gidan suka yi tare da kirawo matan gidan. Alhaji Abdullahi shine asalin sunan Abba. Yana da matan aure guda biyu.
Hajiya Hauwa ita ce matansa ta farko, ta yi haihuwa uku ba sa daɗewa suke rasuwa. A na hudun ne Allah ya tsayar mata, inda ta haifi ɗanta namiji mai suna Ridwan. A lokacin Safwan Dadi shi ma ya yi aure inda ya auri Sadiya. Ta haifa mishi Ibrahim. Tsakanin Ridwan da Ibrahim wata 7 ne. Ridwan ya girmi Ibrahim. Bayan Ridwan, Hajiya Hauwa ta haifi Rabi. Ba zai da haihuwa ba Alhaji Abdullahi ya da auro wata. Wata mata mai suna Hajiya Maimuna. Shekarar Rabi 2 Hajiya Maimuna ta haifi Sadiq. Sai Mustapha sannan aka haifi Shafa. Shekarun Shafa 3 ita ma ta rasu. Ita ma kuma Hajiya Hauwa tun bayan haihuwar Rabi bata kuma haihuwa ba. Sai suka zo suka samu ciki lokaci ɗaya ita da Hajiya Maimuna da Hajiya Sadiya matan Dadi. Ita ma a lokacin ta haifi yaranta biyu, bayan Ibrahim da Aisha da Kasim. Hajiya Sadiya ce ta fara haihuwa, inda ta haifi 'yan biyu, Farida da Fadila. Satin su biyu Hajiya Hauwa ta haifi Sura. Kwanan Yusra 34 Hajiya Maimuna ta haifi Halima, wanda suke sa'o'ina. Ɗakin Sisura aka kai ni, kowa sai yabon irin kyau na yake yi. Kowace a cikinsu tana son in kwanta a gadonta. Mama ma, wato Hajiya Hauwa, sai nan da nan take yi da ni. Momi ma kowa burin shi ya faranta min domin in sake a gidan. Washe gari mama ta sa muka shirya muka je gidan Hajiyar su Abba ta ganni. Daga nan muka wuce gidan su Dadi. Su Farida sai murna suke da zuwan mu. Da za mu tafi dagewa suka yi sai dai sun biyo mu. Sosai na suke da 'yan gidan ba da matsalar komai. Har Abba ya sa ya Mustapha ya cike min fom ɗin Islamiyya. Ba aji ɗaya aka sa da su Yusra ba, kasancewar na musu nisa su suna aji ɗaya ni ina aji biyu. An koma school, Dadi ya je daidaita min komai. Muka fara zuwa dukkanmu har siya Mustapha direba ne ke kai mu. Haka rayuwar ci gaba da garawa, ba na zuwa hutu gida sai an yi hutun tattan saboda Islamiyya. Ya Sadiq da ya Awwal sukan zo wukin. Wani sa'in in an yi hutu kuma kullum muna tare da yaya Sadiq yana ba labarin 'yan gida. Mun shiga JSS3 lokacin shekarunmu 13. Alamomin girma sun fara bayyana a jikinmu. Su Farida sai rawan kai ya ƙaru an fara zama 'yan mata. Muna zaune a ɗakinmu har da su Fadila muna shirya irin ankon da zamu yi tun da bikin siya Ibrahim ya kusa. Ko in ce suna shiryawa don ni nawa ido ne da shi nake bin su. Fadila ce ta ce, wallahi kar mu yadda mu yi anko da kowa. Ga mu nan har rai biyar, mu yi anko ɗinmu kawai daban, mu fito a ƙannan ango abinmu. Shewa suka yi dukkansu. Yusra ta ce, Dadi za mu je mu samu ya ba mu kuɗi. Mu je mu dirje mu siya Swissless a gidan Anti Rabi. Kasancewar ita kasuwanci take daga Dubai zuwa Indiya. Halima ta ce kin kawo idea. Ai ba ƙaramin shashu za mu yi ba a wannan bikin. Don ma wannan ɗan takuran yana nan dawowa. Sai kuma duk jikinsu ya yi sanyi, dukkansu suka haɗe rai. Yusra ta ce, ni wallahi da ma an tura su ƙasashen waje ya daina zama a Najeriya kwata-kwata. Fadila ta ce, ya Ridwan ko masifa. Cap, Halima ta ce, ko jaraba dai, ni raba ni duk shekaru ukun nan da ya baya gida, ko kaɗan ban yi missing ɗin shi ba wallahi. Yusra ta ce, missing ɗin shi ai sai ya Sadiq. Dan shi dama in kin ga rahamarsa to ya Sadiq yana wajen ko ya Ibrahim. Ya Ibrahim ɗin ma ai don baya mishi da wasa ne, dan shegen son girma ne da shi, son girmansa ya masa yawa. Farida ta ce, to ba dai ya ganin shine babba dukkansu ba, shi yasa a yake mana mulki. Sa'an ta Aisha dai sun huta da suka yi auren su abin su. Allah ne ma ina gama sakandare aure zan yi. Dariya muka saka dukkanmu har da ni wanda nake sauraron su. Farida ta ce, Allah kuwa jaraban yara Ridwan sai shi. Halima ta ce, ai sa'an Rabin ma da suka yi auren ba su tsira ba. Ba tsira suka yi ba. Inda ya samu labarin Anti Aisha ba karatu take ba kuma ba ta sana'a, har gidanta ya je ya ci mata. Ajiyan zuciya na yi na ce, ayya kuna ta rage wa bawan Allah zunubi. Baya nan amma sai kare mishi tana ne kuke, Allah babu kyau. In ya zo sai na gaya mishi. Dariya suka yi dukkansu, Farida ta ce, lalle baki san yara Ridwan ba, in bai yi kullo da ke ba ma kenan. Yusuf ta ce, ko ka sani ko kyanta ya ruɗe shi ya kasa aiwatar da komai? Sai suka ɗauka da cewa, eh kuwa, eh wallahi. Harara na ɓalla musu na ce, ku dai kun shiga uku da shegen magana. Tun ba ku tafasa ba har kun ƙone, ni ɗin wani kyau ne da ni? Ko ma ina da kyau, yaushe ne na gama zama cikakkiyar mace? Ihu suka kuma sawa Halima ta ce, shegiya, ashe kina da bakin magana. Har da wani, yaushe ne na zama cikakkiyar mace? Yau ba nono a kirjinki ne? Duk nan fa kin fi mu nono. Haɗe rai na yi, Fadila ta ce, kyau kan kuma sai dai ki mana ba a mu baƙaƙe. Tun da ke ma kin san duk nan kin fi mu kyau. Farida ta ja ɗan kwalina, ta ware donut ɗin da Yusra ta min a gashina. Gashina ya zubo a bayana. Ta ce ga gashi na fulanin usul. Ba relaxer, ba komai, just natural beauty. Halima ta ce, ki duba manyan idanunta, shape ɗin kwai. Ko ni ta kalla wani sa'in sai na ji gabana ya faɗi. Ji eyeball ɗinta baƙi siɗik. Shegiya ko ƙura baya rina mata farin ido. Yusuf ta ce, sai hawaye ba, don akwai arhansu. Sau kwashe da dariya.
Haka suka yi ta zolayata har na yi fushi na tashi na tafi na bar musu ɗakin, na tafi ɗakin mama. Ana biki saura sati, Anti Asma'u autar Hajiya ta iso gidan daga Boston, a nan take aure kuma bata taɓa haihuwa ba. Ranar ne kuma ya Ridwan ya iso. Duk da cika bakin Sisira, ranar sai murna suke, har da mu a taya aikin girke-girke. Lokacin da ya iso ana ta ihu, oyoyo oyoyo, ni ina kuryan ɗakin mama, ina mata gyare-gyare. Gabana sai dukan tara-tara yake yi, ko mai yasa oho, ko dan ina jin labarin irin masifan shi ne da muguntan shi. Da kuma iya ba da punishment ɗin shi da na ji ana cewa ne oho. Ɗakin momi ya fara shiga ya gaishe ta kafin ya shigo gefen mama. Lokacin mama ta shiga wanka. Sallama yayi har bedroom ɗin. Ya shigo sanye yake da wandon kaki, sai sport slip da shirt. Da shirt na kaki ya ɗaura boot ɗin ƙafarsa. Baki ne amma ba wuluk ba, yana dogon hanci sosai. Idanunsa manya ne amma ba su kai nawa ba. Asali ma eyeball ɗin shi ne yake da girma. Giran shi cikakkiya ce baki wuluk. Kamar ɗan gashin kanshi, shape ɗin bakinsa mai kyau. Dogo ne shi ingarma wato giant. Ke! Wata shegiyan tsawa ya daka min. Me haka? Kin wani zuba mutum ido kamar wata mujiya. To in ke mai ya ce, ki je can ki nemi wanda za ki lashe. Shego masu aiki sai shegen ƙauyanci. Ina mama? Fitowa ta yi daga bedroom ɗin ta ce, gani sarkin ƴan masifa, ka dawo ko? Ko hutawa baka yi ba, ka tsorata ƴar mutane. To ba ƴar aiki bace ba, ƙanwarka ce. Haba, mutum sai bakar jaraba? Ni dai wallahi ban san inda ka ɗauko wannan bakar zuciyar taka ba. Sun koyar da kai yayi yana hararanta ƙasa ƙasa ya ce, haba mama, daga dawowa na, ko zama ban yi har kin fara ƙorafi? Harara ta ɓalla masa ta ce, ai kai na ga da halin naka fara nunawa. Daga isowarka kaga yarinya baka santa ba ka hauta da faɗa. Kama kunnuwan shi ya ce, to sorry my sweet mom, na same ku lafiya. Tana buɗe wardrobe ɗinta ta ce, lafiya, ka je ka samu ka huta, bari a kawo maka abincinka ma gaisa a nitse. Ya ce to, yana ɓalla min harara ya wuce ya fita. Mama ta ciyo ta kalle ta ce, ku je ke da Halima ku kwashi abinci ku kai mishi. Dan zaro ido na yi don ban ma sani ba. Sai mama ta yi dariya ta ce, matsoraciya, ba abin da zai miki. Yayin naku haka yake, gara ki saba da halin shi, ki rage tsorata. Na ce mata to, na je na samu Halima na gaya mata abin da mama ta ce. Lalle ma mama, maimakon ta sa masu aiki ko ya Mustapha su kai masa, shine sai ta aike mu, salon ya je ya casa mu babu gaira babu dalili. Ɗauki tire ɗin can ki fara zuwa, ni na biyo ki daga baya. Ido na kwalo waje, na ce haba Halima, ke ki fara zuwa ai ke kanwar shi ce, ni ba bai san ni ba. Halima ta ce, ai shi yasa na ce ke ki fara zuwa, kile miki bakunta ba zai ce miki komai ba. Na kalle ta a raina na ce bakunta indeed, dan bata san me min ba ne ba. Bata san ne ya fara sauke kwandon masifa ba. Tire ɗin na sunkuya na ɗauka na nufi side ɗin shi, zuciyata yana lugude. Sallama na yi wajen sau uku amma ba ansa ba. Ajiyan zuciya na sauke na fara tafiya saɗaf saɗaf na shiga. Na ajiye akan dining. Motsin buɗe ƙofa na ji a cikin bedroom ɗin shi. Da sauri na yo hanyar fita. Sai ji na yana, ke don ubanki zo nan. Ai sai na ƙara wuta. Ƙofa yayi ya koma bedroom ɗin shi, yana raya irin casa ta da zai yi, don da alama bata san labarin halin shi ba. Haka yayi ta magana shi kaɗai yana shiryawa, don dama yana wanka ya jiyo sallamanta. Ni kam da sauri na shiga kicin na samu Halima tana jira na. Harara na banka mata na ce, Allah ya so ma baya nan. Sauki ajiyan zuciya ta yi tare da juya idanunta ta ɗauna ta tire ɗin. Na ce ai gara ki je ke ma ki haɗu da shi, na yi ficewa ta zuwa ɗakin mu. Nan na samu su Yusra suna ta hira, ni ma na zauna. Sai ga Halima an shigo ido gaje-gaje da hawaye an sha rankwashi. Duk yadda muka ci alwashin bikin nan, ya Ridwan ya hana mu rawan gaban mu. Ya biya takura mana duk yadda muka shi kuɗi wajen ɗinkunan mu. Haka ya hana mu zuwa duk wani ibin da aka yi a daren, wai mun yi yara. Su Farida an sha kuka, ni dama ban sa aka ba. Taro baya cikin budget ɗina, su ne dama suka takura. Haka aka gama taro a cikin ɓacin rai, aka kai wa yayi Ibrahim amaryansa Shema'u aka watse. To masu sauraro kun ji dai yadda shi kuma wannan ya Ridwan ɗin yake. Ko yanzu ta kasance a tsakaninsu a gaba? Domin jin yadda za ta kaya, mu tara a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.